أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟
Na'am.
إنكم لتقولون قولا عظيما.
Na'am.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Afa asfakum rabbukum bil banin, shin wai Ubangijinku ya zaɓe ku ne ya ba ku ‘ya'ya maza? Wattakhadha minal mala'ikati inatha, shi kuma sai ya riƙi ‘ya'ya mata daga mala'iku? Innakum lataquluna qawlan azima, lallai dai kukan kuna faɗin wata magana ce mai girma. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru, haƙiƙa mun fayyace bayani a cikin wannan alƙur'ani domin su wa'azantu. Wa ma yaziduhum illa nufura, sai dai duk wannan fayyacewar bayani da muka yi ba abin da ke ƙara musu sai dai yawan gudu. Allah Maɗaukakin sarki, idan ba ku manta ba, ayoyin da muka karanta a baya, Allah ya cike su akan ƙa'idojinsa da dokokinsa na bauta ga bawa, wanda ya fara su da haƙƙinsa kuma ya ƙare su da haƙƙinsa. A tsakiya kuma ya faɗi haƙƙoƙin bayinsa. Haƙƙin da ya fara nasa na kansa shine wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Haƙƙin da ya cika da shi na ƙarshe shine wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Don haka haƙƙi na farko shine ka bauta wa Allah shi kaɗai. Haƙƙi na ƙarshe shine kar ka haɗa Allah da kowa a cikin bauta. Amma a tsakiya kuma Allah ya faɗi haƙƙoƙi da yawa: haƙƙin iyaye, wa bil walidaini ihsana, haƙƙin ‘yan uwa, wa ati dhal qurba haqqahu, dangi kenan, haƙƙin talakawa, wal miskina, haƙƙin matafiya, wa ibnas sabili,